Bismillahirrahmanirrahim. Wani Yaro, littafi na 5. Ashe Farhat ce ke mata sallama, tana ɗaga kanta ta kalli ƙofar falon sai arba da ita, murmushi tayi mata, tashi tayi cikin sauri ta rungumo ta tayi mata oyoyo, barka da zuwa ƙawata. Bayan sun gama rungumar juna sun gaisa, kai tsaye ta ja Farhat suka wuce dining table, wanda teburin ke cike da kayan breakfast. Dama ita ma Farhat mai gidanta da wuri shi ma ya fita sammako yayi da asuba, ko breakfast bai yi ba. Ganin hakan dama ita ma ta faɗa mai zata gidan ƙawarta Saudat. Hakan yasa ko breakfast bata yi ba. Tana gama ƴan aikace aikacenta tayi wanka ta shirya ta nufi gidan ƙawar tata Saudat. Bayan sun je dining table, kowacce samun guri tayi ta zauna. Saudat ta tashi tayi, sannan ta sa musu tea haɗe da donut, suka ci suka sha suka yi hamdala, sannan suka dawo cikin falon suka zauna. Saudat tana kusa da ƙawarta Farhat, suna jin ɗumin jikin junansu. Da suka dawo falon, Farhat ci gaba da zuba tayi daman surutu, tana bata labari suna dariya. Zuwa can Saudat ta ji shiru, ba a yi maganar maganinta da aka ce za a kawo mata ba. Bayan wani lokaci buɗar bakin Saudat sai cewa tayi ƙawata Farhat, sai cewa tayi ƙawarta Farhat, "Bani labari na ji, kin yi shiru, kin yi shiru. Haba ke kan ƙawata, saurin me kike haka? Ina son ki kwantar da hankalinki, insha Allahu yau dai kam Abban Sadiq tamkar hannunki yake, yau sai yanda kika ga dama kika yi da shi, kuma zaki ce na faɗa miki. Amma ban son ki yi saurin bashi kanki cikin sauƙi. Ya kamata a ce kin ɗan ja aji kema, tunda kema sai da aka sha miki ƙanshi, ko kuma in ce ma sai da kika siyo shi da kuɗin ki sannan kika same shi." "Wow ƙawata, ina yin ki gaskiya sosai, shi yasa kike ƙara burge ni. Daɗi na da ke, kin san abin da ya kamata mutum yayi domin amfanin kanshi. Sam bana da na sanin sanin ki a cikin rayuwata. A kullum ko da yaushe farin cikin kasancewa a tare da ke nake yi, saboda kalar ƙwarin gwiwa da kike bani. Ina fatan kowace mace ta samu ƙawa kamar ki. Abin murna ne da farin ciki. Ina alfahari da ke, ƙawar amana. Ke ma ai hakan kike, ta musamman a gurina. Shi yasa dole na tashi na miƙe tsaye domin na ga na tabbatar da farin ciki a fuskar ki. Shine hankali na zai kwanta ƙawata." "Allah sarki ƙawata, kar ki ji komai. Insha Allahu mafarkin mu zai cika nan ba da daɗewa ba." "Amin, Allah ya sa, insha Allahu. Ina jin cikin raina tunda na taho da maganin nan nake jin a raina insha Allahu za mu yi nasara ƙawata." "Amin summa amin. Ni ma ko zan fi kowa farin ciki da haka." "Haka ne ƙawata kuma aminiya ta, farin ciki na ginshiƙe ne nawa. Matuƙar kika yi farin ciki, ni ma daga lokacin na san da cewa na yi nasara, domin idan kika yi farin ciki tamkar nima na yi ne. Abin da ya same ki ji nake yi nima ya same ni. Zan haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin kin samu biyan buƙatar ki ƙawata. Saboda haka ki daina hanzartawa da kike yi da gudu gudu. Ga maganin na zo miki da shi, zaki ban labari ƙawata. Insha Allahu duk wani kukan naki da wai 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 ya zo ƙarshe ƙawata insha Allahu. Alhamdulillahi, masha Allah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana, kuma insha Allahu ita ce ranar ta ƙarshe baƙin ciki na a cikin wannan gidan. Allah sarki ƙawata, wato har kin ji wani sanyi sanyi a ranki kenan. Kin gan shi ba, hankalinki ya kwanta dai ko? Masha Allah, ƙwarai ko da gaske. Na ƙawata, ina cikin farin ciki mara misaltuwa, kuma wallahi ƙawata ban san da me zan saka miki da shi ba, ban san kalar godiyar da zan miki ba. Bani da abin da zan baki maimakon abin da kika mun, face na ce Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, ya raba ki da sharrin maƙiyanki, Allah maida maƙiyanki slippers muyi ta saka su muna zuwa bayi muna wanka. Ubangiji ya ji ƙan mahaifanmu, ya sa mutuwa hutu ce a gare su, idan kuma tamu ta zo Ubangiji ya sa mu ya kyautata tamu. Amin summa amin. Kai ƙawata.
Na ji daɗi sosai gaskiya, na gode da wannan addu'ar taki da kika mun. Amma gaskiya baki da mutunci, wato shine ma har da wani cewa Allah ya maida su slippers. Suna faɗin haka suka tuntsire da dariya. Ita ko Saudat ta tuntsire dariya, ita ko Saudat murmushi ta yi mata tana cewa, ai duk cikin farin ciki ne, na ga alama ai. Idan kuma magani ya fara aiki, ba su wani irin farin ciki za a yi ba. Ke dai bari ƙawata, ba a cewa komai, wallahi na ƙagu anjima ta yi ƙawata. Ni dai wallahi na gaji da wannan ƙaunatar taki. Kin manne kin nace kan abu ɗaya, wato baki magana zuwa anjima kalar abincin da zaki mana ta anjima kawai kike. Eh, kin ga laifina? A'a, ban gani ba, amma a rage zumuɗi da yawa. Kin san me ƙawata? A'a, sai kin faɗa. Wallahi yau ɗin nan ban jina nake tamkar wata sabuwar amarya, Allah kuwa. Gaskiya ne, lallai kuwa. Kiyaye zumuɗi, saboda na san amarya ba zan manta ba, akwai ta da zumuɗi a daren farko. Haka ne kuwa fa. Ni yanzu zumuɗi na ya fi nata ma, saboda ni an lasa min ɗanɗano daɗin zuma ce kuma aka daina bani ita. Zumar kwata-kwata. Kinga ko akwai bambanci tsakanin motar da take sabuwa da kuma wacce ta kwana biyu ana hawanta. Haka ne, amma ni dai tsaya ki saurara in faɗa miki kowanne. Farhat ta ɗauki ƙulli ɗaya ta ce mata, kin ga wannan shine wanda zaki rinƙa sa mai a abin sha. Ta ɗauko ɗayan shima ta ce, shi wannan shine naki na rage sha'awa, kamar yanda anjima kafin ya dawo ki shirya komai, kin ga sai ki sha naki, shi kuwa idan kika bashi nashi ya sha shikenan kin kunno shi, ke kuma kin kashe taki, hankalinki kwance ba ruwanki. Wow ƙawata, gaskiya ke fasihiya ce, kina da basira sosai. Akwai ki da dabara, Allah ya yi miki baiwa wacce ba kowacce mace ne da kalarta ba. Allah ko ƙwarai ko da gaske. Ke kaɗai ce ƙawata kika fahimci hakan, shi yasa nake ƙara jin ki cikin raina, nima haka. Yawwa, da fatan dai yanzu kin fahimci karatun da na yi miki dalla dalla. Ƙwarai kuwa. Sunan wato ita malama mai dalla dalla. Ƙwarai kuwa da gaske na fahimta, ai kuma ban fahimta ba sai na kira ki ki ƙara min haske akan abin, ballantana ma insha Allahu na gane. Yawwa, haka nake son ji, fatan nasara tare da kuma fatan alkhairi ƙawata. Ina godiya sosai. Sannan ta ɗauki maganin ta damƙa mata guda biyu duka a hannunta. Cikin farin ciki da murmushi Farha ta karɓa, ta yi godiya, ta nuna farin cikinta da murna. Wow, gaskiya na ji daɗi sosai ƙawata, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu menene farashin shi ƙawata? Haba dai ƙawata, sai ka ce wata baƙuwa, to kuma ko kuma in ce wacce bata san ni ba. Ai yanzu duk tsakanina da ke kyauta ne, yi wa kai ne, kuma na gani ba fata nake ba wani abu ya faru ba, amma wata rana ke ma ke ce zaki taimaka min kamar yadda ni ma na yi miki yanzu. To kin gani babu zancen wai nawa ne, ki bar wannan zancen ma don Allah. Shikenan na bar ta ƙawata. Yauwa, ko ke fa? Saudat tashi tayi ta bar Farhat nan zaune cikin falon, ta je ta ajiye maganin a bedroom nata. Bayan Saudat ta dawo ta zauna, ci gaba suka yi da fira. Suna cikin hirar rana ta yi sosai. Farhat tana ganin hakan tashi tayi tsaye, to ni ƙawata zan wuce, akwai wurin da zan biya ba nan kaɗai ba. Haba dai, daga zuwan ki shine ma zaki ce zaki tafi? Haba dai ke kuwa ƙawata, ai ko na jima ba yanzu na zo ba balle ki faɗi haka. Na san da hakan ƙawata, amma ina so ki ƙara zama mu ɗan ƙara yin hira, in ya so anjima sai ki tafi. Wato ba so kike na biye miki muyi ta hira ko? Ke ba ruwanki, babu abin da ya shafe ki. To ni nawa gidan fa, waye zai min aikace aikacen nawa? Kin ga dole na tashi ma na tafi domin na je ni ma na samu na ƙarasa ayyukana, saboda na miki alƙawari ne ma ƙawata, shi yasa. Amma da ba zan zo kamar wannan.
Kamar wannan lokacin da na zo miki ba. Shikenan, ba komai, duk da hakan ina godiya, Allah ya tsare mana ke. Amin, nagode Farhat tashi. Nagode Farhat. Tashi tayi ta ɗauki jakarta, ce mata tayi, to ni ƙawata zan wuce, sai kuma Allah ya ƙara haɗa mu. Sannan kuma kada ki manta fa da yanda na faɗa miki, zaki yi amfani da maganin da na kawo miki. Insha Allahu. Ita ma Saudat ta tashi ta miƙe tsaye da niyyar ta yi mata rakiya zuwa ƙofar gida. Nan suka wuce zuwa ƙofar gidan suna hira tsakanin junansu. Ficewa suka yi daga cikin falon. Suna isa ƙofar gidan kenan, babu jimawa Farhat ta samu abin hawa. Sallama suka yi wa junansu, sannan Farhat aka ɗauke ta suka wuce. Saudat tsaye take nan bakin gate tana kallon su har suka yi mata nisa bata ganin su. Bata jima da tsayuwa ba ta shiga cikin gida. Komawa tayi ta samu guri ta zauna tayi shiru ita kaɗai abunta. Bacci ne a nan falon ya ɗauke ta tunda ta fara shi ba ita bace ta tashi ba sai ƙarfe 1 na rana. Nan ta farka ta tashi tayi alwala tayi sallah. Bayan ta idar da sallah shine ta nufi hanyar kicin domin ta haɗa musu abin da za su ci. Baccin da tayi ya sa mata tayi lattin ɗaura musu abincin. Cikin ƙanƙanin lokaci kafin ka ce me har abincin ya kusan sauka. Yanzu misalin ƙarfe 2 kenan na rana. Nan Saudat ta ɗauko blender cikin kicin ta markaɗa abubuwa. Saudat shirin haɗawa Abban Sadiq juice take. Ayaba ta ɗauko, sannan kuma ta ɗauko madara ta saka ayabar. Nan da nan madarar kafin ta fara markaɗa su. Ɗauko maganin da ƙawarta tayi ta bata tayi ta sa a ciki, sannan kuma ta kunna blender ya fara markaɗuwa. Cikin ƙanƙanin lokacin abin sha ya kammalu, shi abincin sai abinci ya sauka. Nan ta shirya komai da komai na kayan abincin ya halarta kan dining table. Yanzu ƙarfe 4 kenan daidai. Yunwa take ji, sannan ta samu ta ci abinci ta dawo hayyacinta. To masha Allah, masu sauraron mu, mun haɗu a shiri na gaba. Kar ku manta ku yi mana subscribing, liking, comment. Mun gode.